أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 'Yan uwa musulmi wayanda suke halarci a cikin wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na gumakan Gregorian na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma da tunatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, sa'annan ya biya mana dukkanin bukatunmu, ya tsare ƙasarmu kuma ya zaunar da mu cikin aminci da yalwa da wadata da arziki. Muna kan dai har yanzu aya ta 177 cikin Suratul Baqara.
Muna magana akan tantagaryar abin da ake kira imani da kuma ɗa'a ta Allah. Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir. Jiya muka tsaya wal yawmil akhir ko? Da kuma yinin lahira. To yinin lahira na faɗa muku yana ƙunshe da abubuwa da dama waɗanda dole sai mutum ya yi imani da su. Na faɗa mana kamar su siraɗi ko da makamantansu. Akwai aljanna, akwai wuta, kuma akwai mala'iku waɗanda za su sauko da abin nan, za su sauko da al'arshi ko da makamantansu. So daga cikin bayanin waɗanda za su shiga aljanna akwai atfalul mu'minin. Yana cikin aƙidar ta Ahlus sunna cewa kai imani da ƙananan yara waɗanda ba su balaga ba daga cikin muminai, idan suka mutu to 'yan aljanna ne. Muna da hadisi a cikin littafin al-Musnad na Imam Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir tahta al-Mihna, hadisi na 8307, da kuma littafin Sahihul Jami' hadisi na 1025, da littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 1467. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zararin musulmi na filjanna, ya ce zuri'a ta musulmi in sun mutu aka kai su cikin kabari aka rufe, to za a ɗauke su a kai su a cikin aljanna. Ya fuluhum Ibrahim, Annabi Ibrahim shi zai riƙa kulawa da su. Kamar Allah ya anshe kulawa da yaran ne daga hannunka ya kai Khalilur Rahman, Annabi Ibrahim ya ce kula min da su. Annabi Ibrahim da matar shi Sara su za su riƙa kula da 'ya'yan musulmi idan suka mutu. Haka ma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 1418, yana a Sahihul Jami a hadisi na 1023, daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira yake ruwaituwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tsafalul mu'minina fi jabalin, ‘ya'yan musulmi waɗanda suka mutu za a sa su cikin wani dutse cikin aljanna. Yakfuluhum Ibrahim wa Sara, Ibrahim wa Khalilur Rahman da Sara matar shi su za su riƙa kula da su hatta ya rudduhum ila aba'ihim yawmal qiyama, har sai yinin kiyama. Sa'annan Annabi Ibrahim da Sara su riƙa zazzagaya suna kai ma kowane uba ɗan shi ko kuma ɗiyar shi. An fahimta? Amma suna cikin aljanna. Don haka wanda ɗan shi ya mutu, to ya tabbatar da cewa ɗan shi in dai musulmi ne, to ya tabbatar da cewa ɗan shi yana can cikin aljanna yanzu. Kuma wani dutse ne cikin aljanna, ko mun san duwatsun aljanna duwatsun zinari ne ko? To can suna can zazzaune, Annabi Ibrahim yana kula da su. Sai yinin kiyama, sa'annan ya jawo su, ya zo suna biye da shi, ya kai ma kowane uba da kowace uba da kowace uwa ɗanta ko kuma ɗiyarta.
Ina fata an fahimci wannan. Wannan ya nuna cewa kenan 'ya'yan musulmi 'yan aljanna ne, tunda sun ka shige ta tashin farko, to ba zai yiwu su koma wuta ba. Imamun Nawawi a sharhin Muslim, shine min al-Minhaju ala sahihi Muslim, juz'i na 17, shafi na 488, yake cewa ajma'a man yu'taddu bihi min ulama'il muslimina ala anna man mata min atfalil muslimina wa huwa min ahlil janna. Yace malamai na musulmi waɗanda ake lissafawa da su cikin malamai masana waɗanda suka karanci littafin Allah suka sha suka ƙoshi, suka karanci sunan annabi suka sha suka ƙoshi, wasu masu hadisi miliyan 2, wasu sun haddace hadisi miliyan 1, wasu 500,000, wasu 100,000, wasu ga sunan dai manyan malamai waɗanda ake bugun gaba da su, ake alfahari da su, wayanda aka yadda da iliminsu, duka sun haɗu akan cewa 'ya'yan musulmi in sun mutu suna ƙanana, wa huwa min ahlil janna, suna cikin 'yan aljanna. Sannan ba shiga aljanna ɗaya za su yi ba, za su yi ceto ga iyayensu. Menene hujjar wannan? Idan aka je yinin kiyama, Annabi Ibrahim zai kai kowane ɗa zuwa ga iyayen shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai yarar, udkhulul jannata, ku shiga aljanna. Sai su ce ba mu shiga ya Allah. Allah ya ce musu ku shiga aljanna. Wa yaquluna hatta yadkhula aba'una, su ce wallahi sai uwayenmu sun shiga. In dai ana son mu shiga, to mu shiga tare da uwayenmu. Fa yuqalu, don haka sai mai magana yayi magana ya ce udkhulul jannata antum wa aba'ukum, ku shiga aljanna ku da iyayenku. Imamun Nasa'i ya zo da wannan. Don haka mutuwar yaro ƙarami ma ba ko abin jin ciwo ba ne, domin yin kiyama zai ja ka ya riƙa hannunka da ya da kai aljanna. Mace wadda ta mutu wajen haihuwa ma, ɗan cibin zai sawa cibin nan nashi ya laulaye hannunta ya ja ta tinkis-tinkis zuwa aljanna. Sai kuma makomar 'ya'yan mushrikai wanda kaga an fara zuwa da su coci ko wasu ana goya su aje da su coci, wasu kuma da ƙafafuwansu, sai dai ba su balaga ba. Wannan malamai sun yi saɓani game da makomarsu. Ɓangaren malamai suka ce suna cikin aljanna, domin ba a fara rubuta musu laifi ba, an ɗauki alƙalami kan mutu uku ko daga cikinsu akwai yaro ƙarami har sai ya tsufa, har sai ya kai shekarun balaga. An gane wannan? Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin alal fitra, dukkanin yaro ƙarami wanda bai balaga ba yana akan musulunci, Allah musulmi yake kallon shi. Yana faɗin haka sai wasu suka ce ya Rasulullahi muna tambaya. Annabi ya ce menene tambayar ku? Suka ce ya Rasulullahi ba Abin tambayar mu auladul mushriki ne, 'ya'yan mushrikai, ya za a yi da su gobe kiyama? Faƙala auladul mushriki na, ya ce 'ya'yan mushrikai su ma suna cikin aljanna. An gane wannan? Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, yana Sahihul Bukhari hadisi na 746 da 47, sannan Sahihu Muslim hadisi na 2275. Sa'annan a wani hadisin wanda Imam Abi Dawud ya ruwaito, hadisi na 2525, haka ma Imamu Ahmad as-sabiru tahta al-mihna, Imamu ahli sunna wal jama'a, ya zo da shi a cikin al-Musnad hadisi na 20,062, kuma hadisin yana cikin Sahihul Jami hadisi na 2604. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabiyu fil janna, ya ce annabi ɗan aljanna ne, duk annabi ɗan aljanna ne. Wa shahidu fil janna, dukkan wanda a shahidi ɗan aljanna ne. Wal mauludu fil janna, haka ma duk ɗan da aka haifa ƙarami bai balaga ba ɗan aljanna ne. An gane? Wanda laifin da iyayensu ke yi na kiran Allah uku bai shafe su ba ko? Tunda ba za a ɗauki laifin iyayensu a ɗora musu ba. Wala ta ziru waziratu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ta ziru waziratun wizra ukhra, wata rai mai ɗaukar kayan nauyi ba ta ɗaukar laifin wani, wani bai ɗaukar laifin wani. Shi wancan ya yi laifi sannan a ɗauka a ɗora ma wannan, iyaye su yi laifi a ɗauka a ɗora ma ɗa. Kamar ɗa ne wanda aka haifa ba cikin aure ba, shi ya yi laifi, don haka Allah ba zai ɗora mai wannan laifi. Laifi na ga iyaye shi, shi da su da suka yi zina suka haife shi ko? Kina ya ce wa makon namu azubina, ba mu zamo masu azabtar da mutum ba hatta na ba'asa rasula, har sai ma aiko mai manzo. Shi ko ƙaramin yaro bai da alƙalami, balle ma a ce an aiko mai manzo ya saba wa manzo. Ina da fatar an fahimta. Sannan in an shiga wuta, duk wanda an ka jefa wuta, akwai mala'iku waɗanda suke tsaron wuta, akwai magana da za su yi mai. Kun ga idan aka ɗauki ɗan kafirai aka jefa ya cikin wuta, yana da bakin da zai ba su ansa. Kullama ulqiya fiha fawjun.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa wata jama'a cikin wuta, sa'alatuhum khazanatuha, masu tsaron wuta za su tambaye su, alam ya atikum nazir, mai wa'azi bai zo muku ba? Mai wa'azi bai zo muku ba? Qalu bala.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Qalu, sai su ce bala Ja'ana nazirun, wallahi mai wa'azi ya zo muna. To yaro ƙarami ya san wa'azi? Kaga bai da alƙalami balle a fara rubuta mishi laifin ya saba ma wa'azi, ko a rubuta mishi lade ya daidai da wa'azi ko? Don haka za su ce qad ja'ana nazirun, mai wa'azi ya zo mana, fakazzabna, muka ƙaryata, wa qulna, muka ce ma nazzalallahu min shay'in, Allah bai saukar da komai ba, ƙarya ce. In antum illa Eh?
في ضلال. إن أنتم إلا في ضلال مبين.
In antum illa fi dhalalin mubin. Eh?
Kabir ko?
Kabir ko? Ta duk da yadda yake muna da mun faɗi mahallin shahid. To sai wasu malamai suka zo da wasu hadisai su kuma wanda ya saba ma wannan ra'ayin. Waɗannan malamai sun ce ‘ya'yan mushrikai za a haɗa su da waɗanda suka mutu lokacin jahiliya. Wanda ya mutu lokacin jahiliya, manzo ya zo mishi? Eh? Kaga in hazanatuwa suka tambaye shi alam ya'tikum nazir, sai ce eh, ba su zo min ba. Kaga yana da bakin ba da ansa. To za a ɗauki 'ya'yan mushrikai a haɗa da wayanda suka mutu lokacin jahiliya, lokacin fataratul wahayi, lokacin da babu wahayi, sai a aje su guri ɗaya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu ku je ku shiga wuta, ku je ku shiga wuta. Sai wasu daga cikinsu su sheƙa da gudu wajen shiga wuta, sai sun kusan kai wuta, sai Allah ya dakatar da su ya ce ku tsaya, ya ce lalle ku ne yan aljanna. An fahimci wannan? Ya ce lalle ku ne yan aljanna. Su ko wayanda suka yi tsayin sufa, sai ce ko duniya idan na ba ku umarni ba za ku yi aiki da umarnin ba, don haka ku ne 'yan wuta. Don haka ku ku shiga wuta. Ina fatan an fahimci abin da ake nufi. Za a tara su guri ɗaya, sai a ce ku shiga wuta, sai wasu daga cikinsu su ruga zuwa shiga wuta, sai a tare su, a ce ko duniya ku ne za ku bi umarnin Allah, don haka ku je aljanna. Ku ko da kuka yi tsayin ku, ko duniya in an hore ku an ce ku bi Allah ba za ku bi Allah ba. Manuniya ta nuna nan, don haka ku je wuta. An gane? Wannan yana cikin al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, as-Sabir tahta al-Mihna, hadisi na 15866 da hadisi na 16344. Imamu Abu Ya'la ya zo da shi cikin musnadinsa shi ma, hadisi na 4224. Haka ma dai sauran malamai suka zo da shi cikin littattafai daban-daban. Za ka iya samun shi a Sahihul Jami, hadisi na 883, da littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2469. Da haka wa'annan malaman masu wannan ra'ayin suka ce, fa amma auladul mushrikina, amma 'ya'yan mushrikai, fa innahum yuktabaruna fil akhirah, lalle za a jarabce su ne lahira. Faman ata Allah dakhala aljanna, wanda ya da'a zai shiga aljanna, wa man asa, wanda ya saba kuma, dakhala nara, zai shiga wuta. An gane?
Wa huwa qawlu mu'azzami ahli sunna wal jama'a, kuma wannan shine zancen mafi yawan malaman ahli sunna wal jama'a. Wa huwa qawlul Baihaqi, kuma shine zancen Imam al-Baihaqi, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa mala ilaihi Shaykhul Islam, haka ma Shaykhul Islam shi ma ya karkata zuwa ga wannan zancen. Warajjahu Ibn Kathir, haka ma Ibn Kathir ya rinjayar da wannan zancen. Ina fata an fahimta. Duka wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka sani game da gobe kiyama. Muna da bakuncin wani babban malami daga cikin manyan maluman wannan jihar tamu ta Sokoto, wanda yake fiya-fiyan 'yan Shi'a, shine Malam Nura na Ta'ala Hausari. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi dukkanin ayyukan shi, kuma ya gafarta mishi kurakuran shi, kuma Allah ya sa aljanna firdausu ce makomar shi. To kun ga wannan yana daga cikin abubuwan da ake so ka yi imani da su, ka san da su game da yinin lahira. Sannan game da yinin lahira, ba a zuwa lahira sai an mutu, ko? Babu wanda zai je lahira sai ya mutu. Domin akwai masu aƙidar akwai wanda bai mutuwa, kawai ranar lahira za a gan shi tare da sauran mutane. To mutum ne ko mala'iki ne ko kai ne wa, ba za ka je lahira ba sai ka mutu. Yahudawa da malaman kimiyya suka ce ai idan mutu ya mutu bai tashi. Suka ɗauki ɗaruruwan shekaru suna jayayya. Daga baya sai gashi ya tabbatu gare su cewa ashe mutu idan ya mutu ana iya tayar da shi. Su a nasu haujin ma suna ganin cewa idan mutum ya mutu suna iya tayar da shi, abinda suke kira preservation. Za su ɗibi wani ɓangaren jikinka sai su sa shi cikin ƙanƙara. Ba wannan ƙanƙarar tamu ta ruwa ba, ƙanƙara ce ta liquid nitrogen. Ƙanƙarar mu ta ruwa mafi yawanci 0 degree Celsius ne ko? Na ruwa ke fara zama ƙanƙara. Liquid nitrogen kuma minus 196 degree Celsius. Sanyi ne wanda rayuwa ba ta ima. Da ya wuce ga wuri irin wannan sanyin, duk iccen da ke wurin nan sai ya bushe. To za su ɗibi wani ɓangaren jiki sai su sa ciki su aji. Za ka biya kuɗi, sun ce lalle nan gaba duk waɗanda suka biya kuɗin za a ɗauki waɗannan tissues ɗin nasu da aka sa cikin wannan sanyin, za a sake tayar da su, su sake dawo ma rayuwa. Kaga sun yi imani da wanda ba shi ya yi rayuwa bai da iya tayar da ita, amma sun kasa imani da cewa wanda ya rayuwa ya tayar da ita ko? Akwai wani mutum wanda shekara ta 5,000 da kusan 400 cikin irin wannan ƙanƙaran. Wajen bincike-bincike suka gano shi, shi ma suka ɗauke shi suka ce za su tayar da shi, domin wannan sanyin yana tsaye da dukkanin metabolic activities na cikin jikin ɗan adam ko kuma halitta, wanda idan metabolism ya tsaya, kaga babu batun mutuwa ko? Don haka duk lokacin da aka tashi za a dasa wannan ɓangaren jikin sai ya miƙe. Ba ma gida shi ne zai zo ya da wayannan ko?
To amma mu musulmi fa mun yi imani da cewa wanda ya yi halitta zai tayar da ita. Kaga namu ya fi zama hankali ko? Bisa ga wanda bai yi halitta ba. Yanzu ko mota ta mutu aka ce wanda kamfanin da ya kera ta zai maishe ta sabuwa, ya fi zama hankali bisa ga a ce kamfanin da yake ko kuma bakaniken da yake kwalkwalata yake gyaranta shi zai sake mayar da ita sabuwa ko? Kunga kamfanin ya fi cancanta ya maishe ta sabuwa bisa ga bakaniki. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana tun a nan rayuwarmu ta duniya yadda ake tayar da matacci don ya zama mana misali. Masu musu ya zama misali gare su. Aw kallazi marra ala qaryatin kun
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
To, ɓangaren malamai suka ci wannan Uzairu ne. Wata rana yana tafiya akan wata alƙarya, sai samu alƙaryar hawiya, alƙaryar tana rusasshiya, laisa fiha ahadun, babu kowa cikinta, ginoni sun roshe, mutane sun mace, alƙaryar ta mutu. Ala urushiha. Ala ya ce anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Sai tsaya riƙe baki yana mamaki, ya Allah zai rayar da wannan alƙaryar nan gaba bayan mutuwarta? Ta yaya Allah zai sa wannan alƙaryar ta sake cika, mutane su sake zaunawa su ci gaba da rayuwa a cikinta bayan mutuwarta? Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Nan take sai Allah ya ɗauki rai shi tsawon shekara 100. Yana nan kwance tsawon shekara 100, bai san ya shekara 100n ba. Ya ce sun ba asahu, sa'an nan sai Allah ya tayar da shi. Ƙala kam labista? Allah ya tambaye shi, ko kuma ya izo mai tambaya ya tambaye shi, yake mai kam labista, mi a tsawon lokacin da ka ɗauka wannan wurin? Shi dai ya gan shi kwance ya tashi daga kamar ka ɗan yi bacci ka tashi haka. Qala labistu yawman aw ba'da yawmin. Yace ai na tsaya ne nan wurin yini aw ba'da yawmin ko ɓangaren yini. Qala, sai mai magana ya ce mishi bal labista ma'ata amin, ka sani ka zauna nan gurin shekara 100 ne. Kaga zai dariya, haba shekara 100 kai ko yan zauna nan wurin shekara 100 ya za a yi? Ya ce to in kana so ka ga hujja, wanzur ila ta'amika, fanzur ila ta'amika, kai dubi zuwa ga abincinka, wa sharabika, da abin shanka, lam yatasanna, za ka same shi bai ruɓe ba. Ya duba ya ga abincin shi bai ruɓe ba, lafiya abincin shi lau.
Ya ce to wanzur ila himarika, yi dubi zuwa ga jakinka wanda shi kake tafiya a kai. Yana dubawa haka sai ga jaki kwanciya koma ƙasa, ƙasan ma duka sun rududduge. An gane? Walin naj'alaka ayatan linnasi, mun aikata maka haka ne domin ka zama aya ga mutane. Wanzur ilal izami, tunda dai ka ga yanzu jakinka ya koma ƙasa, to yi dubi zuwa ga ƙasan ka gani, ka ga me zai faruwa gare su. Kaifa nanshuzuha summa naksuha lahaman, ƙaƙa za mu tattaro ƙasan mu tsatsara su sannan mu lulluɓe su da nama. Yana kallo sai ga ƙashi ya taso, can sai ga wancan ƙashi ya taso, can sai ga wancan ƙashi ya taso, can sai ga wannan ƙashin ya taso. Haka har ƙasan jakin suka taso ga baki ɗaya suka haɗa skeleton na jaki. Sun manan shi zuwa lahama, sannan muka lulluɓe shi da nama. Ya ga tsokoki Moses suna ta lullubewa tare da nerves inda suke tare da su ko da blood vessels duka sun koma, sannan fata ta zo ta lulluɓe jakin. Sai ga jaki na kuka. Falan ma ta bayyana lahu, lokacin da wannan ya bayyana da shi, ƙala sai ce alama anna Allah ala kulli shay'in qadir. Lallai daga yau na sani, na shaida, na yi imani Allah akan komai mai iko ne. Sannan cikin Bani Isra'ila ɗin dai, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi da su domin ya yi zance da Allah, suka ji zancen Allah fa. Allah ya yi zance da Annabin Musa. Ƙalu suka ce, ya Musa lan nu'mina laka.
قالوا يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗibi wasu jama'a daga cikin Banu Isra'il domin ƙarin tabbatar da hujja. Ya je da su ya zance da Allah. Sun ji zancen, ba zance ne irin wanda ake iya misalta da komi ba, saboda Allah laisa ka mislihi shay'un. Qalu sai suka ce, ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba mu fa imani da kai don mun ji wannan zancen, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah fili da fili, ko kuma hatta nara Allah, har sai mun ga Allah jaharatan. Sun faɗi wannan zancen jaharatan bayyane, ba su tsaya ɓoye-ɓoye ba. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, ko sai ga tsawa ta riƙe su alhali kuna gani. Allah aiko ta tsawa ta ɗauke su nan take duka suka faɗi suka mutu. Summa
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce summa ba'asnakum, sannan muka tayar da ku ba'a da mautikum, bayan mutuwar. Kaga ba'a da mautikum, bayan mutuwar ku, bayan sun mutu Allah ya tayar da su. An fahimci wannan? Ga kisar Annabi Ibrahim da tantabarin ne ko da aka ce ya daddake su, ya ibi nama ya ɗora bisa duwar wasu, sannan ya kire su. Sai gashi kowace tana haɗuwa tana komawa yadda take sun ka zo zuwa gare shi. To kaga wanda ya kashe, wanda ya halitta, Ba abin mamaki ba ne bayan ya kashe ta ya tayar da ita. Kuma Allah ya ba da misali tun nan duniya an gani. Don haka iyayenmu da kakanninmu tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ga ɗan auta 'yan Adam, aljanu ne da dabbobi, mala'iku ne ga baki ɗaya, kullu man alaiha fan, dukkanin waɗanda suke a kanta za su ƙare, za su mutu, Allah kaɗai zai rage. Sannan daga baya a tayar da mutane. Wannan yana daga cikin abin da ake kira imani da yinin lahira. An gane? Kada ka yi imani da wanda zai yi yin dojin bai mutu ba, iyaka ran tashin kiyama miƙewa ɗaya zai yi. Ina fatar an fahimci wannan. To walakin albirra man amana billahi, ya ce abin sani kawai abin da ake kira albir, wato ata'a al-iman, shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da yinin lahira. Kun ji yadda imani da yinin lahira yake ko? Wal mala'ikati, da mala'iku. Mala'iku gaskiya ne. Wani kaga saboda bai ganin su bai yarda da su ba. In ka ce madan mi baka yarda da mala'iku ba, yake bai taɓa ganin su ba. Ko kai ka taɓa ganin su, ka ce mai a'a, ya ce to shi bai yarda ba. Mu ce ka taɓa ganin atom? Bai taɓa ganin atom ba. Duk duniya babu wanda ya taɓa ganin atom. A yi unhan da cathode ne, an yi yan dubarbarun da aka yi, aka tabbatar da cewa aka yi atom. Kuma atom yana ƙunshe can tsakiyar shi da nucleus. Cikin nucleus nashi akwai proton wanda is positively in charge, sannan akwai neutron wanda shi ma kawai gare shi is neutral. Sannan kewaye da nucleus akwai electrons waɗanda an jera su ko abinda ake kira electronic configuration. Don haka ka yi imani da akwai atom, baka gan shi ba. To don me da za ka ce ba za ka yi imani da mala'iku don baka gane su ba? Sannan physics ɗinka ya faɗa maka, ya ce maka idanunka ba komai suke iya gani ba, akwai bakin frequency da suke iya gani. An gane? Khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku da haske ko? To akwai frequency na haske wanda baka iya gani. Kana da range na frequency wanda kake iya gani, da abu ya wuce wannan frequency ko bai kai wannan frequency ba, baka iya ganin shi. Don haka baka iya ganin mala'iku saboda frequency na ganinka bai kai ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ga mala'ika Jibril, shi ma sai ya fito mishi ta sura ta ɗan adam ko? Akwai lokacin da zai fito mishi ta sura ta ɗan adam wanda Annabi ɗaya zai gan shi, iyaka sahabbai za su ga gumi ya lulluɓe Annabi. Ummul Mu'minin Aisha ta ce wala qad ra'aytuhu yanzilu alaihi alwahyu fil yawmi shadidil barad. Ta ce na wallahi na ga manzon Allah wahayi na sauko mishi a cikin yini wanda yake mai tsananin sanyi, fa inna jabinahu la yatafassadu araqa, alhalin goshin shi yana bubbuguwa da zufa. Ai ba ta ga mai bashi wahayi ba, ba ta ga mai bashi wahayin ba ko? Haka za in muka duba ɓangare guda za mu ga Akwai hadisin da mala'ika Jibril ya zo matsayin wani mutum matafiyi wanda ba a ga alamar tafiya gare shi ba, mai tsananin farin tufa. Mun san hadisin ko? Yana a farkon Sahihu Muslim. To, kun ga a nan ya fito ta surar da kowa na iya ganin shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu gani wanda babu wanda zai iya yin irin wannan ganin. Bayan an mai wahayi na farko a kogon Hira, ya dawo gida ya ce zammiluni zammiluni. Daga baya sai aka samu fatara ta wahayi. Annabi ya riƙa jiran ya sake ganin wannan mala'ikin ya dawo, bai dawo ba har aka shekari. Malamai suka ce sai da aka shekara 3 ba wahayi. Annabi ya hau tsololuwar dutse kamar ma ya fada. Ya ce ran nan yana tafiya ka hanya sai daga kai sama, sai ya ga mala'ika Jibril zaune akan wata kujera, sadda ya zama khalqihi ma baina samawati ma baina sama'i wal ard. Girma halitta ta ya lulluɓe abin da yake tsakanin sama da ƙasa gaba ɗaya. Kuma Allah ya ce walaqad ra'ahu nazlatan
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Ci gaba, ci gaba.
إذ يغشى السدرة ما يغشى ما ذاغ البصر وما طغى.
Allah maɗaukakin sarki ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Haka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga mala'ika Jibrilu a wani karo na daban. Shine Ummul Mu'minin Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim hadisi na 287, Sahihul Bukhari hadisi na 4612 da hadisi na 4855 da hadisi na 7380 daidai. Imamu Ahmad a littafin Al-Musnad hadisi na 2682 ya ce inna ma huwa Jibrilu, cewa wanda ya gani nazalatan ukura ɗin nan mala'ika Jibrilu ne. Ya ce ta ce Annabi ya ce lam arahu ala suratihi allazi khuliqa, ban taɓa ganin shi akan surar shi da aka halicce shi ba, gaira hatayn almarratayn, banda waɗannan lokutan, waɗannan shuɗin guda biyu kurum, wancan ganin da ya mishi akan kujera, sai kuma wannan ganin da ya mishi. An gane? Ya ce aituhu, na gan shi munhabitan, yana wanda ke ya shimfiɗa fika-fikan shi kamar yana sauka haka, minas sama'i, daga sama, saddan izamu khalqihi ma baina sama'i wal ilal ardi, girma halitta ta yi ya lulluɓe ya game duk abin da yake tsakanin sama zuwa ƙasa. A wani hadisin da Bukhari ya zo da shi a sahih hadisi na 3234, Imamu Muslim hadisi na 290, daga gare ta dai Ummul Mu'minin din tace inna zaka Jibril, ai mala'ika Jibril ne, ya atihi fi suratin rijal, yana zo ma Annabi a cikin sura ta mazaizai. Da yawa yakan zo mai sura ta wani sahabi mai kyau cikin sahabbai wanda ake kira Dihiyatul Kalbi. Wa innahu atahu hazihi marra, amma a wannan shuɗin sai gashi ya zo mishi fi suratihi, a cikin surati allati hiya suratu, wadda take ita ce allati hiya suratu, wadda ita ce surati. Fasadda ufuqas sama, sai gashi ya lulluɓe dukkanin sararin samaniya gaba ɗaya. An gane? Ufuk shine afaq, jam'i ne ko? Sanurihim ayatina fil afaqi. To ufuk, jam'u ufuk. Sai gashi girma ne ya game ko ina. Yana da fika-fikai 600. Tsakanin kowane fiffike da fiffike, nisan da ke tsakaninsu ya kai nisan tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. Mala'ikun kabila-kabila ne, nau'i-nau'i ne, ba iri ɗaya ba ne, ba kamar yadda mutane muke ba. Mutane duka iri ɗaya ne, launin fata ne ko kuma ɗan tsayi haka, ko ƙiba, ko wani abu makamancin wannan. To su halitta su gabaki ɗaya takan bambanta, kamar da yake a farkon suratul Fatir, Allah maɗaukakin sarki yake cewa alhamdulillahi
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhamdulillah, dukkanin yabo ya tabbata ga Allah, haka ma dukkanin godiya ta tabbata ga Allah. Fatir samawati wal ardi, maƙagen halittar sammai da ƙasa, ba kwaikwayo yayi ba, shi ya ƙago halittar. Ja'ilil mala'ikati, wanda yake ya sanya mala'iku rusulan suna manzanni, yana aikin su da saƙonni ko? Akwai mala'ikun da ake aikawa da su kora hadari, akwai mala'ikun da ake aikawa su kai ma manzanni saƙo kamar mala'ika Jibril ko? Akwai mala'ikun da ake aikawa su aikata kaza, ga sunan dina aika su manzanni, suna da ayyuka daban-daban. Uli ajnihatin, ma'abuta fika-fikai, masna, daga cikinsu akwai masu fika-fikai biyu, wasu lasa da masu fika-fikai uku, waruba'a da masu fika-fikai huɗu. Yazidu fil khalqi ma yasha, kuma yana ƙarawa a cikin halittarsu abin da ya so. Akwai masu biyar. Hadisi ya tabbatar da akwai har 600 mala'ika Jibril, shugaban mala'iku, shi yana da fiffike 600, tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike ya kai tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. To haka mala'ikun suke, ƙabila-ƙabila ne. Akwai karubiyun waɗanda suke haular arshi, sannan akwai guda takwas waɗanda suke hamalatul arshi. An gane? Akwai waɗanda tsaye suke suna yi ma Allah zikiri tun sadda ya halicce su, ba su zauna ba, ba su duka ba. Akwai waɗanda ruku'i suke tun sadda ya halicce su, suna nan suna ruku'i, ba su ɗaukako ba. Akwai waɗanda sujuda suke yi tun sadda ya halicce su, suna nan suna sujuda, ba su ɗaukako daga sujudan ba. An fahimta? Don shi ne annabi ya ce sama ta yi kuka kamar gado wanda yake batun ya karye. Ya ce ya ko cancanta gare ta ta yi irin wannan kukan, domin babu inda za ka jefa 'yan yatsunka haka face akwai mala'iki wurin nan tsaye yana ibada.
Kaga sun fi mutane yawa. Akwai wayanda ake aikowa cikin duniya, duk inda suka ga mutane suna ambaton Allah za su tsaya ko za su yi musu addu'a. An fahimci wannan? Don haka suna da aiki daban-daban wanda Allah ya raba musu. Sannan ba irin mutane ba ne, mu mutane Allah ce wa hadainahu najdain. Shi ɗan Adam an shiryar da shi hanya biyu, an gwada mishi hanya biyu, ga daidai ga kuskure, an baka zaɓi ka ɗauka. In ka ɗauki kuskure ka san wuta ka yi, in ka ɗauki daidai ka san aljanna ka yi. To su la ya asuna Allah ma amarahu, ba su saba ma Allah abin da ya hore su, su ba a ba su zaɓi ba, su hanya ɗaya ce. An gane? Zan ɗauki wannan bayanin zuwa gobe insha Allahu ta'ala, na yadda ɗan Adam ya kasance yana da hanya biyu, amma sauran halittu suna da hanya ɗaya, su bauta ma Allah kurum, ba su iya su saba. An gane? Saboda lokaci, ga kuma malam, muna gaisuwa kuma muna maraba, sa'an nan muna murna da zuwanka. Ɗan uwa a da'awa, ɗan uwa a addini, kai ɗan uwa ma a jini, wanda wani acid ne, tetraoxosulfate 6 acid na Shi'a. Zan ba shi wani ɗan lokaci, mutane da Allah a yi haƙuri, ya ƙarar da mu wasu kalmomi, domin ko labari kake da shi sai ka ƙaru. Labari ma wannan kana yi da shi, za ka ga ilimi ne kake ƙaruwa da shi. Akramakallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على حبيبك محمد بن عبد الله خير خلق الله أجمعين، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai gode ma Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya sake gwada min halarta wannan tafsiri na ɗaya daga cikin manyan malamai, Malam Bashar Ahmad Ɗan Fili. Ba wai a Sokoto kaɗai ba, ko a Najeriya. Malami irin malam a ko'ina suna son a samu irin
saurara.
A ko'ina, duk inda aka saurari wani yadda malam ke gudanar da wa'azinsa da da'awa, to ko'ina da za a ce musu ga malam nan tahi, to za su yi farin ciki da malam yana zuwa. Ba Sokoto ba, ba Kano ba, ba kaza, Abuja, Nijar, inda aka ce ga malam zai zo, za su yi domin sun san alkhairi ya zo musu. Kuma alhamdulillah, hakika na zo kuma na tare da malam yana bayanai masu tsada, saboda bayani akan al'imani bil gaibi, imani da gaibu shine Imanin da ake son ɗan adam ya mai da hankali ne a kansa. Alladhi yuqimuna salata. Sai ka yi imani da gaibu, ubangijin ka baka gan shi ba, amma don me kai imani da shi? Halittarsa ta gwada, ta tabbatar ma akwai shi, daga ciki kai akwai kanka. Haka ne ko? To saboda haka, haka nan ya faɗo mala'iku, bayani ya kawo. To ya kawo mana wuri mai tsada, wato imani, al'imani bil ba'si wa ihya'il mauta, imani da tashin kiyama da tada matattu. Wannan malam ya ba kawo misalai ɗaya bayan ɗaya waɗanda an ka saurara gare shi, wanda Allah ya ƙaddarta bai yi imani ba, muna fatan wanda ba musulmi ba in ya jiya zai sheko da gudu ya musulunta, saboda ya ji an ba sa dalilan da suka gudana tun su Uzairu da sauransa, sannan kuma an ba sa dalilai na zamani. Waɗanda kuma adda imani dama sun yarda da haka ɗin, to wannan zai ƙara musu imani. Dama al'imanu yazidu wa yanqusu, fa zadatuhum imana, Allah ce ko? Saboda haka ga imani ga ahlus sunna wal jama'a, abin da al-Imam da Bukhari ya ta kansa da sauransu, imani yana ƙaruwa kuma yana ragewa. Saboda haka sanda duk mutum ya ji wasu abubuwa ya ƙara imani da su, to wannan abin nasa, imanin nan, jin wannan abin ya yarda da shi, sai ya zama imani na ya ƙaru, kamar yadda imani ke ƙaruwa da ayyukan ƙwarai. Al'imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqus bi naqsiha. Saboda ake son yawan ayyukan ƙwarai za su ƙara mu mutum imani. Alhamdulillah, wannan bayanai da malam yayi bayani ne wanda yake gaskiya abin da ke ciki yana da kyau mu ƙara mai da hankalinmu a kansa, saboda muna cikin wani lokaci wanda wato ainihin miyagun ƙungiyoyi na ɓata kala-kala, musamman muna ganin yadda waɗanda ba musulmi ba, kiristoci, ke shiga ƙauyuka suna faɗakar da wasu, su yi amfani da dukiya, su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu. Yanzu an waye gari sun hardace Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani mushkilat, wanda in wani ya jiho ma wani abu, ya jiho ma wani abu, sai ka rikice, sai ce ma ai duk wanda ya mutu sai ya shiga wuta, ko kai musulmi. In ka ce mi, sai ce wa in minkum illa wariduha, Allah ya ce. Wani ya ce mana ai ko kai daga sallah za a ƙone ka. Ya ce me? Ce ai an ce fa wailul lil musallin, sai ya tsayi ne. To ire-iren waɗannan abubuwa zamanin da ake ciki yanzu, kuna social media kuna ganin su, abin ya ma yawa ko? To shi kaga in ba da samun
Zagin Ɗan Fodiyo kuma.
In ba da samun su malam a zo a yi irin waɗannan bayanai ba, al'umma su dawo. To a wannan gaba kaga me ya kamata a yi? Sadda duk kaga wani ya shigo ya tallaci wani abu mai irin wannan abu, to kai ko sai kai ƙoƙari ka shiga cikin comment ɗinka ka bayyana cikakken martanin da in an ka duba shi kawa addinin ka aiki. Kar ka koma samra wannan ana cin zarafin addinin ka iyaka, in ka diba ka ce kai Allah ka sauwaka. A'a, addu'a na da wurinta, martani na da wuri ne. In an ka ce kaza, martani ake yi. In an ka ce kaza, raddi ake yi. Muna ganin in kafirai na ce ma an sama kaza, Allah ce musu kaza. In suka ce kaza, a ce musu kaza. Ko ba haka aka yi ba? Gaya kamar da malam ya ɗauko magana. Yau mun waye gari babbar cibiyar daula ta musulunci a wannan ɓangare namu na Afirka ta al'alim al'allama allamatu duniya hujjatullahi alal alamina Usman ibn Fodio ya tagammada wallahu bi rahmatu. Yau duk abin da ba gani a ƙasar mu ta Najeriya, ko da shi Usman ibn Fodio Allah ya kawo shi wannan ɓangare ƙasa, akwai musulmai da sauransu, amma abubuwan da ya iske, wallahi da su aka iske da harkar da ta lalace. Ga mutane na kalimar la ilaha illallah amma ba musulmai ba ne. Ga sai ka tarar da wannan malami ne, yana da Qur'ani, yana da hadisi, yana da bi, amma ya shiga rudani, ya fada fatar da shi ma ya kafirta, sai an yaƙe sa idan bai dawo ba. Saboda haka kuma ya tarar da waɗanda gaba ɗaya su ba su kusa musuluncin ba, ma shan mura a hatar islam, ba su ko shaƙi ƙamshin musuluncin ba. Waɗansu kuma manyan malamai na sai da sun ka ja in ja, suka zuba hujjoji kitaban wa sunnatan wa ijma'an, sai ya bayyana musu sun samu wahami wani ilimin nasu. Mu diba irin jihadin da Mujaddidi yayi cikin shekara nawa? Duk 23 ya bar duk shekara ta 63 ya bar duniya.
Mu duba mu ga inda aka yi Amarata a Ɗagal hijira 1168, maganan local government Gwalbawa da ya tasa ko abin da Amarata Nijar da an kai hijira 1168, sannan tasa ina anan Nijar. Amma mu duba mu ga cikin waɗannan shekarun da shi da ƙane na Shehu Alhaji Muhammadu Bello da muhajirin su da su, abinda sun kawo addini har yanzu shi na, har yanzu shi na muke da saura ne, har yanzu shi na a riƙe da tafiyar al'umma. Wasu suka tashi suka iske iyayensu da kakanni sun yi karatu, biya karatun nan suka samu sa'a Sudan, wani Saudiya, wani ina, ko ina aka ƙaro karatu na addini aka dawo. Wasu kuma nan ɗin suka tsaya suka yi karatu. Turawan ma da suka zo suka gaya za a yi wato su mai mu cikin wanga yanayi na demokuraɗiyya da sauransu. Duk wannan abin da muka diba a ce an to an ci ƙasar mu an yi mi, ai wannan addinin na sun ka iske har suka yi tunanin ya za a yi su to su yaƙi a ce su ne suka karɓi ainihin ragama, sannan daga baya suka dawo suka ba da incin kai. Abin tunane shine har yanzu wannan abin na nan cikin Yahudawa bai ishe su ba. Ana tunanin ya kamata a ce sai an kowa ma kawo mana farmaki a Najeriya, an ga yaya za a yi da sauran musulman da musulunci. Saboda ana ganin mu nan an taru irin nan wurin mallam ana tafsiri, can ana tafsiri, ran juma'a ko ina an cika masallatai, ranar ida an cika, daurin aure an cika, kaza na muhadara an taru. Musulmi dai ga suna su yi sallah, su cika jirage, su zo Saudiya, su zo umra, su zo aikin haji. Kenan dai har yanzu musulunci yana nan. Kuma da yadda Allah, fa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-mushrikun. Ya bayan Allah, ba zan tsawaita ba, kasancewa azumi na kuma lokaci na shan ruwa. Wannan tafiya ta Ɗan Fodio da ake yadawa a social media, ana son a nakasa ta, abu ne wanda dukkanin mu aikin mu ne. Yadda za su shiga su ma su faɗi abin da suke so a social media, kai ma sai ka shiga ka kare ta, kuma a bayyana cewa abin da ake faɗa ba haka ba ne. Sannan kuma da ƙarshe, yanayin da muka samu kanmu a ƙasar mu ta Najeriya, muna ganin yanayin da muke ciki a tsawon shekaru na kashe-kashe da kidnapping da al'amurra, wanda ke alhaƙiƙanin gaskiya yana da kyau duk wuraren da'awa da faɗakarwar mu mu tunatar da al'umma wannan wata ne mai alfarma da daraja. An sani ba wani abu wanda za mu yi amfani da shi in ba roƙon Allah ba. In muna da yanda za mu yi a samu tsaro Najeriya, da kafin mu ban nan yanzu da za a samu tsaro. Kuma ya kaza nan ba a karmar kalla, wallahi da kafin mu ban nan sai mu ce akwai yanda za mu yi, ku akwai yanda za ku yi. Waɗanda za a ga cewa ya kamata a ɗauki cikakken mataki, kullum ana cewa mataki mataki, amma su al'umma ana ta faɗa amma ba su gane a idansu ba. To za su sun ɗauka, in ma sun tara malamai ko wasu an tattauna, an yi mitin, an ɗau mataki kaza ko al'umma, amma in al'umma na kallon sai su ga abin har yanzu dai yanayin, musamman cikin Ramalana, mu diba abin da muke ciki. Gashe babban matakin da ya kamata mu ɗauka addu'a ita ce babba. Ita addu'a ita za ta kawo mana sauƙi, ita kuma ke kau da duk wanda adda hannu ko kuma wanda shi ya kamata ya ɗau mataki bai ɗauka ba, sai Allah ya kau da wannan ya kawo wanda ba shi ba, ko kuma Allah ya janye wannan abu. Mu kuma in muna da laifukanmu da muke aikatawa, waɗanda mun san in ana aikata kaza da kaza bala'i da musiba na iya afkuwa ga al'umma har su rasa mahita, sai Allah ya ba mu cikakken iko na gyarawa. Malam Bashar, idan ma da kake wa addini, Allah ya biya ka. Ƙoƙarin da kake tawa addini, wannan iko ne na Allah. Kwaddi bi yadda kai rashin lafiya sai ya azama ba za a samu tafsiri ba in shekara ta kiwo. A ba cikin ikon Allah mallan kaman ma bai rashin lafiya ba. Kuma haka ba kamar ma malam bai, Allah ya ba malam lafiya, ya dawo yana zuwa irin lu'alu'ai. Abin ma da nake mamaki, yaushe malam ya tsaya ya waɗannan bincike-bincike cikin abubuwan da suka yi mai yawa guda uku. Abu na farko, ga malam tare da babu lafiya ɗin, sannan kuma ga malam a cikin waga shekara ya kai zagaye ko ina. Malam ya ziyarce ziyarce, hannu ya kai muna ziyarori, ya kai cibiyar mu, ya kai muna, ya je masallaci, ko ba haka nan ba, ya je wurare da yawa. Ina ganin azumin gama ya riƙe mallam, an gane ko ya yi zuwa. To kaga wani abu ya ƙara mi, wani abu kuma ya ƙara yawa ga malam. To kaga in ka diba abu biyu ni faɗa, ban kawo na uku ba, ban waɗanne sirri ne. An gane ko? To kaga sai kaga yaushe malam ya tsaya har ya irin wanga binciken da yake zuwa yana zuwa. Da masu sauraron, masu kallon mu, Mu taya malam da addu'a, Allah ya ba sa lafiya, wanda hidimar da yake wa addini Allah ya ƙara taimakonsa. Ni taren mu da malam ta daɗe. Alal aƙalla na shekara wajen 30 da Malam Bashir ɗaya. Da malam ba? Lalle mun daɗe tare, mun yi karatu tare. Ai da'awan mu guda, malam shi ya fara bayani duk Sokoto akan abin da ya shafi jana'izar 'yan Shi'a. Shi ya jana'izar 'yan Shi'a. Malam a ɗan ko ba haka ba? Wani gagarumin wani takakkin wa'azin da kowa sai da su. Malam ya fito hili da bayyana ya bayanin sabon manzo. Da kaji malam to mai zagi sabon manzo Allah ya san wala bai tare da malam. Ko ba haka Nana ba? To wannan tarbiyyar da malam suka bai tsawon lokaci zuwa akan sabon manzo Allah da matsayinsu da ya riko ga hanya magabata da su Dan Fodiyo. To kuma wannan abin yake yi yadda matasa kan haɗu wurin malam akan sha'anin addini da koyar da addini a ilimin zamani da kuma na addini. To Allah ya saka mu malam da alkhairi, kuma Allah ya gafarta ba mu faɗi, Allah ya ƙara taimakon malam, Allah ya ƙara kama zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, 'yan uwa musulmi, daga ƙarshe ina so in sanar da ku cewa wanda duk ke ƙoƙarin kawo muku cewa wane Bayarabe ne ko Inyamuri ko Bafulatani ne ko Bahaushe ne ko menene, ku watsa mishi da abin shi. Mu ba ƙabilanci ya haɗa mu ba, Ƙur'ani ya haɗa mu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar ita ta haɗa mu kuma ta fi komi. Ƙabilanci ba komai ba ne. Ɗan ƙabilar ka sai ya kashe ka, ɗan ƙabilar ka ya maka yaudara, ya zalunce ka. Don haka wanda duk ya koma kawo maka wata magana ta ƙabilanci, ka ce mishi ai kai ba ƙabilanci kake kariya ba, addinin Musulunci kake kariya. Allah bai halicce ka don ka kare ƙabilanci ba. Ya ce bai halicci mutum da aljani ba face don me? Sai don su bauta mishi. Don haka wanda ya riƙa Ƙur'ani shine naka. Wanda ya aje Ƙur'ani, ko ya ce Bahaushe ne ko ya ce Bafulatani ne, aikin banza, ba ɗan uwanka ba ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Muna godiya ƙwarai da gaske malam ga irin wannan bayanin da aka yi muna. Ina fatar Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kuma insha Allahu, kamar yadda na saba, bana za mu zo wajen rufe tafsir. Na san ba raba mu zo ba saboda rashin lafiya. Muna ina ganin 12 ga wata muka bar wa'azi na koma asibiti. To amma bana insha Allah za mu je a ci gaba da yadda an ka saba.
Insha Allah saka da.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi wannan ayyukan da kuke yi dare da rana. Ubangiji Allah ya ƙara gwada muku hanya ta Ɗan Fodiyo, hanya ta su Imamu Malik, hanya ta su Abubakar As-Siddiqul Akbar, hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara tabbatar da mu gabaki ɗaya a kanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.